Lafiya na ganki kamar mai tunani?
Ke ce damuwata.
Damuwarki? Ta yaya za a yi na zama damuwarki ne?
Zainab, wallahi abin nan ya dame ni.
Tsaya. Ni fa 'yar uwarki ce, uwarmu ɗaya kuma ubanmu ɗaya. Sannan ba a gidan nan nake ba, baƙuwa ce ni, zuwa kawai nake yi. Yanzu dan Allah dan Annabi Zuwaira, in zuwa na bai zame miki farin ciki ba, ai bai kamata a ce ya dame ki ba. Daga baƙunta, kwana na nawa ne da zuwa gidan nan dududu, amma ki ce ni na dame ki har ma kike iya yin shiru kina tunani a kaina.
Ba haka ba ne ba, Zainab. Kawai dai ba dai haka nake nufi ba. Na dai ga yadda ke da Yaya Ali kuke ne, gabaki ɗaya bana jin daɗin al'amura. Sai na rasa wani irin tunani yake yi. Menene aibinki da ba zai tsaya hankalin shi ya kwanta ya dawo gare ki ba?
Zuwaira, wannan abun ya gagara fita a ranki. Kin gagara manta shi. Ni yanzu in banda karatun nan da nake ba abin da yake zuciyata. Maganar ya Ali da ke kuma ki watsar ki manta kamar yadda na manta. Saboda kin san kowane ɗan adam akwai inda yake fuskanta. Daidan wani karkataccen wani. Yanzu ke kin ga kina ganin ba ni da illar da za ta hana kowane namiji sona. Amma shi ya Ali ya hango wata matsala ta wacce ba ta yi masa ba. Shi yasa kawai bai zaɓe ni ba. Kin ga idan har tausayi na kike ji to ki dinga min addu'a. Ni kuma na san Allah yadda Allah zai taimake ni.
To, za mu taya ki da addu'a kuma Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi saboda farin cikin ki farin ciki na ne. Kin san ke ƴar uwata ce kuma ba zan taɓa so abin da zai dame ki ba. Kawai dai ni na ga yanayin ki ne kuma na san kina ɓoyewa.
Haka ne. To ai baki san wani abu ma da nake fuskanta ba yanzu. Kin ga duk yanda ya Ali na nuna masa so ya nuna shi ban masa ba. Yanzu haka aminin sa ne yake so na, ai kin san Usama.
Na san shi.
To shi yake so na. Kin ga kamar da yanda na faɗa a farko daidan wani karkataccen wani haka ɗin ne. Kin ga shi ya Ali ban masa a mata ba, shi kuma Usama kar ki so ki ga yanda yake min wahala da ɗawainiya akan lallai lallai in so shi. To ban ce ina son sa ba kuma ban ce ba na son sa ba, muna nan dai ana ta tafiya, ina kuma addu'a.
To ni dai na dai fi son ki da Yaya Ali, amma in dai Usama ne shi zai zame miki alkhairi to Allah ya tabbatar da hakan.
Amin, ni ma addu'an nake yi. Kin ga ɗan halak. Salamu alaikum. Na'am, ina gajiya. Lafiya na ƙalau, ya aiki? A'a, na je gida. Eh, na je gida. Eh. To shikenan, babu damuwa. In na dawo ɗin za mu yi magana, idan kuma ban dawo ba sai in kwatanta maka nan sai ka zo. Na gode. Yawwa. Kai.
Har na ji daɗi da na ga kin yi murmushi. Allah ya bar ku tare.
Amin ya Allah. Bari in je ciki.
To, Hawaila, to alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana. Bayan na tafi na yi duba akan irin maganganun da ita mahaifiyarki ta zo da shi, kuma alhamdulillah na yi shawara da inda ya kamata na yi. Ƙarshe dai na aminta da dukkanin ƙudurin da ta zo da su. Na farko dai maganar mota na siya, kuma har ma na tura mata da kuɗin saboda maganar siyan magani. Abu na biyu kuma ita ce dangane da abin da ya shafi magana aure ni da ke. To dama kin san na ce da ke a wancan lokacin ba zan iya magana ba sai abin da kuka tattauna. To ni dai gaskiya ta ɓangare na, ina ganin na ga abin da nake so ba ni damuwa. To amma an ce waƙa a baki mai tafi daɗi.
Maimakon a ce da iya abin da take gaya min nake la'akari, to akwai buƙatar ke ma in ji daga gare ki, na ji daga bakin ki. Idan kika amince to kin ga na samu hujjar dogaro. In ya so albashi sai in ce to kawai da abin da za a yi kuma a yi insha Allah.
To ni me zan ce tunda kai ka amince? To ina nufin ni ma na amince.
Me yasa?
Ina na amince ne shi ne.
To alhamdulillah. To kuma sai wata sabuwar maganar da ban mita ba a baya, maganar wannan gidan da ta ce dama a gidan ma ba shine ainihin gidan da yake naku ba. Kuma ta ce da zarar an kammala da abubuwan da ya kamata to akwai buƙatar za ku canja gida. To kuma amma ta ce nan ɗin dama ana biyan ku kuɗin, ana bin ku kuɗin haya. To maganar da ta zo min da shi shine idan da hali, tunda da nan ɗin kika saba kuma gashi a yanayin da ake ciki, ko kawai na biya cikon kuɗin da ake bi kawai sai mu tare a nan da ni da ke, tunda su gashi gaba ɗaya ba sa nan kuma ƙaramin ƙanin ku shi ma gashi baya nan.
To.
Me ra'ayinki akan haka?
To ai ni ba abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya. Inda ka taso ka fi wayo kuma yau zai zama mallakinka. Ina nufin gidan mijinka.
To alhamdulillah, ina ganin in dai an shirya kawai ai ni ko da daddare ma sai a ɗaura kawai, tunda zaman haka ai ba shi da fa'ida ba ki shiga da ki ta zama a gida ba kowa ba.
To. Da daddare kuma.
A to ina zaki? Iyayenki ba sa nan. Ni ma ba wani kowa, ina ta wallan gaririya gidan ni kaɗai haka nake buɗewa nake abu, duk sun yi tafiya. Mahaifina ba nan, baba ta gashi ta yi tafiya ba ta gari.
To. To.
To shikenan an abin nan? To Allah ya sa mu dace.
Na ji matan kira.
To.
Assalamu alaikum. Mama, eh ya zo. Muna tare. To mama. Eh ya faɗa min. To amin mama. Amin. To shi kenan. Allah ya bar min ke mama. To sai an jima. Ta ce a gaishe ka.
To na amsa. To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin.
An riga an zama ɗaya ai. Ba matsala ai. Masha Allah. Za a yi aure da azumi kenan. Allah ya sa mu dace.
Samu sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida, ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
To, Zainab, ina jin wai wani karin magana da Hausawa suke ta jiya ta jiya wai zabiya ta manta waƙa. Ya kamata a ce mun koma maganar mu ta baya. Tunda kin ga kusan yanzu komai ya riga ya daidaita, ko in ce ya wuce abin da muka sa a gaba kuma mun kai ga gaci. Abin da ya shafi ɗan yayanki wato Ali. Gashi har Allah ya sa kuma a karo na biyu ya kuma fidda zaɓinsa. To ina ganin ni dai yadda na yaba 100% kuma na gamsu da irin tarbiyyarki da nagartarki, ba zan so a ce kin kuɓuce min ba. Don haka ina ganin idan ba damuwa ya kamata mu jaddada wannan magana, mu tsaida matsaya idan har kin amince a kurkusa a zo a yi al'amarin nan.
Gaskiya ne. To dama abin da ya sa na ɗau lokaci ban baka amsa ba, ban ce i ba, ban ce a'a ba, saboda gaskiya ni duk abin da zan yi nakan zauna na yi tunani kuma na yi shawarwari da wa'anda suka kamata. To ina ga babu matsala in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Wannan abu ne mai kyau Zainab, domin sau da yawa duk abin da mutum zai yi yana da kyau ya tsaya ya tsaida ransa ya ga menene ya fi zama maslaha a kansa kuma ya shawara. Ni kaina na ji daɗin haka kuma abin da kika yi abu ne mai kyau. Fata na dai kawai duk maganar wani ko ai ina ganin zuwa yanzu ya kamata a ce a tsakanina da ke ba wani abu da ɓoyayye. Kin fahimce ni ciki da bai, ni ma na san ki bani da kokwanto a kanki.
To ina ganin bai kamata a ce har yanzu kuma wai ana ce wani ƙarin samun fahimtar juna ko makamancin haka ba.
Amma gaskiya ni da ina so in ci gaba da karatuna, ko in ce in ƙarasa karatuna na zama likita, saboda gaskiya bana so na yi aure sai na gama karatuna na fara aiki.
Gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau, kuma ni kaina zan alfahari da hakan a ce matar da nake aure mai ilimi ce, gashi tana yin wani aiki na ceton rayukan al'umma. Kin ga dole in yi alfahari da hakan. Zan baki goyon baya 100% akan wannan ƙuduri naki, insha Allah baki da matsala ne. Amma wani hanzari ba gudu ba, tunda Allah ya sa iyayena suna raye, bai kamata in yanke hukunci kafin in shawarce su ba. Ina so ki ɗan bani dama zan shawarce su akan wannan manufa taki. Abin da suka ce insha Allahu sai mu zo a in ma ta kama a gidana za ki ci gaba da karatu, ni ba duk ba abu ba ne mai matsala insha Allah.
Gaskiya haka ɗin da kai ya sa ka ƙara burge ni, sabida har kullum ya kamata mu 'ya'ya mu dinga shawarwari da iyayenmu, musamman akan abin da za mu gudanar a rayuwarmu. Hakan zai sa mu yi nasara, saboda duk abin da babba ya hango ba kamar na yaro ba.
Amma na ji daɗi matuƙa da wannan kyakkyawar fahimta da na samu daga gare ki. Kuma insha Allahu ma an ce duk wanda ya bi Allah zaɓi ba zai taɓe ba ko? To ina kyautata zaton insha Allahu za mu samu kyakkyawan sakamako.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Kada in riƙe ki da yawa ko? Na san ba za ki rasa wasu 'yan aikace-aikace a ciki ba.
Gaskiya ne.
Sai yaushe?
Zan yi waya.
To ba damuwa. Na gode sosai, a gaida mutane.
Za su ji insha Allah.
Kaga dai Allah ya yi maka arziki. Daga wannan ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan. To, gida dai alhamdulillah ya yi kyau. Amma ni zan tafi. Ba zan zauna ba. Zan tafi tunda mahaifinka baya nan, ni ma zan tafi. Sai in ya dawo, na dawo.
Haba Umma, zan yi aure kuma baba ya yi tafiya, kuma kin ga bayan zai dawo ba, kuma Umma a ce ke ma ba kenan, to kuma wa na kama kenan?
Ba ka da matsala, tunda kana da waliyai a duniya, ai za su yi maka. Ai ba sai ka neme mu ba mu, ai mu ba ka neman mu. Saboda duk abin da muka ce maka ba bi kake yi ba, to ai kaga kuwa ai kana da waliyai a duniya. Saboda haka ni dai kan gaskiya ba zama zan yi ba, zan tafi abina. Duk lokacin da mahaifinka ya dawo, to ni ma zan dawo.
Umma, ai kowa nake da shi a duniya bai kai ku ba. Akwai wanda yake da sama da iyayensa? Umma, duk wannan abin da yake na san ƙarshen ta dai kawai bai wuce dai maganar na ƙin aure Zainabu ba ne, zan auri wata daban. Kuma abin da nake so ki gane Umma, yanzu ita Zainabu fa tana da masoyi. Abokina Usama, Usama bin Laden, sun riga sun daidaitu, kuma na tabbata ita ma yanzu tana son sa. Kuma yanzu daga bisani ya ji cewar da can an bani na ƙi karɓa, kuma na je ne wani auren, shi kuma lokacin da ya zo ya ce na son ta, kuma ni yanzu in da in kuma cewa yanzu ni zan aure ta, ai sai kamar an mata danguliliya ne an karɓe. Kin ga sai kamar an masa ƴar gida, an masa wuru-wuru, kin ga ba zai ji daɗi ba, kin ga alaƙa ta da shi sai ta samu matsala.
Ali kenan, ka iya kare kanka. Yau in an bullo ta nan, gobe ka bullo ta nan, jibi ka bullo ta nan. Aikinka kenan. Ai shi kenan.
Ni dai Umma, ba dan dai ka ai karanta ba da sai a janye abin nan, tunda na riga na yi magana da su, kin ga an sa musu rai, kuma a ce musu an fasa, kin ga ba za su ji daɗi ba.
Ka janye? Ba sai ka janye ba. Tunda akwai wanda za su tsaya maka a yi bikin. Allah ba da sa'a.
Mahaifinta yana can rai a hannun Allah, ba ma ya ƙasar gabaki ɗaya, dan ma an ci sa'a an samu ma wanda suke kula da shi ɗin guri ne mai kyau. To kuma na riga na masa alƙawari. Ba ta da kowa, yanzu aka bar ta rayuwarta sai ta shiga watan gari da riƙa tambal tambal haka da haka. To ina ganin kamar in aka yi auren nan insha Allah jin farin cikin cewa ma 'Yarsa ta samu miji ta yi aure, zai iya watsakar da shi ma ya murmure, ki gan shi ma ya dawo ma da wurwuri. To kin ga da tausayi.
Haka ne. Sa murmure. Kai iyayenka ko su murmure ko kar su murmure oho. Ai su kana tausayin su. Amma mu iyayenka baka tausayin mu. Tunda ko kana tausayin su, aje a sha lafiya Ali. Allah ba da zama lafiya.
To na ji dai daɗi da umma da kika yi addu'a, amma ba haka ba abin ai ba zai min daɗi ba. Ba kuma insha Allah ita Huwaila gaskiya ba irin Raliya ba ce.
Haka ne.
Tana da bambanci, za a ga bambanci sosai.
Gaskiya kan Huwaila ai ba za ta yi ba. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan.
Idan kin shirya to sai in kai ki tasha insha Allah kafin kuma ga al'amura su abin nan. Za su saka da alheri.
Anti Zainab, wani abu yana bani mamaki.
Me fa?
Wallahi tallahi ina bala'in mamakin Yaya Ali.
Ke ni kwandama da kika yi maganan nan. Ni kwa lamarin ya Ali ba asiri a cikinsa? Azumi ne fa yanzu fa. Azumi na Allahu ta'ala mutum ya ƙirƙiri aure ba izinin iyaye kuma duk ya ji ya gani ya ce ya amince yi zai.
Taurin kai irin na mutum shi yake damun Yaya Ali.
Ki gane Yaya Ali fa mutum ne mai biyayya, mutum ne mai hankali kuma mai ilimi, amma gaba ɗaya ya tarkata ya watsar. Ni na fi ɗora a asiri gaskiya.
Haba, haba Anti Z. A ce duk wayewansa, duk iliminsa da irin mu'amalan da yake yi da mutane yau da gobe, a ce ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinya?
Ke ba ma fa asirin ba ne ma, ni ma dai nake ɗora wani asiri. Ni na fi ganin ko rashin biyayyar iyaye ce ta sa Allah ya jarabce shi da aure-aure. Tunda auren ma ai jarabawa ce, shi ma auren. Jarabawa ne Allah ya jarabce shi da yawan aure, kuma in yayi auren ma sai aka yi rashin sa'a baya dacewa saboda baya bin iyaye. Yanzu fa ya Ali sai yanda yake so haka yake yi.
To ba dole ya yi rashin dace da mata ba? A ce mutumi da girmansa da komi nasa amma bai isa a gaya mishi ya ji ba? Ai dole ya taɓara wallahi.
Aurensa.
Anti Z, mu kam me za mu ce? Sai dai mu taya shi da addu'a tunda shi ne na gaba da mu, shi ne yayanmu. Ya za ka yi?
To Allah ya bashi tagari, kuma wannan karan in yayi Allah ya sa ya dace. Ai Ramadan ce, sai mu dage da addu'a.
Amin dan manzon Allah. Sha Allahu. To Allah ya kyauta.
Ikon Allah. Abin nan da ban mamaki. Huwaila. Haba Huwaila. A ce amarya guda kuma ta zauna ta juya baya tana ta fushi. Ai bai kamata ba a ce a satin farko na angwanci da amarci har a ce har an yi abin da kuma rai zai ɓaci a duka juya baya. Aƙalla dai a ɗan wayo mana ki ɗan ga angonki. Me kuma na yi Huwaila?
Ka sani fa, ka fa sani fa.
Me damuwar ki Huwaila?
Yanzu sabida Allah mama da baba a ɗaura aure na a ce ba wanda ya zo mu, sannan ka ce wani hankali na ya kwanta.
To banda abin Huwaila, na ga dai bikin nan da aka yi da ni da ke da saninsu da amincewarsu suka yarda da wakilai su ɗaura mana aure kuma aka yi. Ta kuma me na damu a ciki? Ai kin ga da hali ai da suna nan. Mutanen da ba sa ƙasa ta yaya za ki gansu ko ba haka ba? Ke ki gode wa Allah ma da labari ki ta zuwa cewar mahaifinki yana ta ƙara samun sauƙi. Turan da Allah ya sa ya watsake kawai gida za su dawo ga baki ɗaya.